Ƙasar Malin, jihar Karfos, cikin baƙar masarauta. Sosai biri ya matuƙar girma tare da wayo da kyawu, domin kuwa idan mutum ya gansa, muddin ba sanin shekarunsa ya ba, sai ya yi tunanin ya kai irin shekara 7 ɗin nan, saboda girman jikinsa. Har yanzu kuma yana a wurin iyar bayi ne, ita take kula da shi, take masa komai, domin shi duk a tunaninsa ma ita ce uwarsa. Hakan yasa yake kiranta da iyata, yayin da ita ma a koda yaushe take jin son sa na ƙara ƙaruwa a cikin zuciyarta fiye da na baya. Zuwa yanzu shi ma har ya fara yin wasu abubuwa irin na bayi, wayanda suka haɗa da ɗiban ruwa da kuma ɗaukar iccina. Yanzu haka zaune suke a ƙasan inuwar wata bishiya suna wasa shi da abokansa guda biyu. Sanye suke da ‘'yan guntayen baƙaƙen wanduna na yadi, iyakar gwiwoyinsu, babu ko riguna a jikinsu dukansu. Riƙe bir yake da wani kwari da gwafa a hannunsa yana mai gyara danƙon jikinta. Kasancewa tana ɗaya daga cikin abubuwan da yake matuƙar so a rayuwarsa. Tunda ya taso ya ga mayaƙan baƙar masarauta na amfani da ita, sai shi ma abar take matuƙar burge sa. Hakan yasa ko da yaushe da ya fito daga ɗakin su, muddin suna nan yake wucewa wurin su, ya je ya tsaya ya ta kallon su. Wani lokacin ma har ya ɗauki abar ya fara shirin gwada harbawa shi ma. Hakan da ɗaya daga cikin maharban nasu ya gani ne ya sanya sa haɗawa bir wata ‘'yar ƙarama daidai da shi ya basa. A ranar kuwa ba ƙaramar murna da farin ciki ya yi ba, sannan kuma wuni ya a daji yana harbin tsuntsaye. Har sai da iyar bayi ta je ta kamo sa da kanta da ta ji shiru. Domin ko ita ko kaɗan ba ta son harkar kwari da gwafar da bir ɗin yake yi, saboda tana tsoron kar wata ran a ga ya ƙware da harkar a mayar da shi cikin maharban masarautar. Saboda idan hakan ta faru, to rabin rayuwarsa za ta ƙare ne a yawon dajika. Sannan kuma ko da wani faɗan ya taso, to yana ɗaya daga cikin mutanen da za a na turawa. Hakan yasa take ƙin abar sosai. Sai dai shi kuma bir a kullum ƙara ƙaunar kwari da gwafar yake yi. Tun yana ɗan ƙaramin sa yake da wata irin halayya ta taurin kai da kafiya, domin kuwa muddin bai yi niyyar yin abu ba, to ko an ce yayi ba zai taɓa yin sa ba. Ko da za a dake sa ne kuwa. Haka kuma dan an dake sa a banza, saboda baya kuka kwata-kwata, sai dai mutum yayi ya gama. Wannan dalilin ne yasa iyar bayi take kiransa da suna Jarumi, saboda yadda yake da tsantsar jarumtar a ɗan ƙaramin sa. Jarumi, jarumi, muryar iya bayi da ke tahowa wurin da suke ta raki dodon kunnen biyar da yake shirin harba tsinken gwafarsa jikin bishiya. Da sauri ya juya ɓarin da take yana mai kai dara-daran kyawawan idanuwansa kan fuskarta. Tukun ya buɗe baki yana mai faɗin, Me ne iyar bayi? Yanzu ma, wanka da cin abinci mana, jarumi, kaga su mauzan tun ɗazu na yi masu wanka, ga su nan har sun zo kuna wasa tare, amma kai tun da ka kubce, tun safe ka ƙi ka dawo, kana nan kana shirme. Iyar bayi ta faɗa tana mai ƙarasawa kusa da shi, ta riƙo hannunsa, yayin da shi kuma ya buɗe baki yana mai faɗin, to a ƙoshi iyata, idan a gama halbo cuncuna zan jo ki min wanka. Shi ko soya mana shi mu cinye ko? Ya ƙarasa magana yana mai sakar mata dariya, ta yadda har sai da kyawawan jerarrun fararen haƙoran da suke a bakinsa suka bayyana. A'a Bir, ba ni gufar nan haka. In ya so bayan na maka wanka, ka ci abinci sai ka dawo ka ci gaba da harbosin. Domin kuwa idan ba haka ba na san ka sai ka kai har dare a wurin nan ba tare da ka gama ba. Iyar bayi ta faɗa tana mai ƙwace kwari da kwafar da suke riƙe a hannunsa, saboda sanin da ta yi muddin ba amsar sun ta yi ba, to ba zai taɓa binta ba. Duk da ƙafafuwansa ya fara yi a wurin yana shirin sakin kuka saboda ƙwace masa da ta yi. Hakan da iya ta gani ne ya sanya ta buɗe baki tana mai faɗin, haba dai jarumi, da kuka? Ka taimaka kar ka bani kunya mana, ka sa wa mutane su yi mana dariya. Ta ƙarasa maganar tana mai jan hannunsa suka yi gaba. Ba dan bir ya so tafiya ba, ya bi iyar bayi suka tafi, yayin da su ma abokansa su Mauza suka biyo su a baya. Ƙasar Hausa, jihar Wasai, cikin masarautar Wasai. A yanzu haka shekarun babban yaya 14 ne a duniya. A yanzu haka shekarun babban yaya 14 a duniya, sosai ya ƙara girma tare da natsuwa da kuma hankali, wanda hakan kuma ba ƙaramin ƙona zuciyar magautansu yake ba, domin kuwa babu kala asirin da ba su yi masa ba, amma duk a banza, har yau ya ƙi cinsa, sai dai kuma su ma ɗin har kawo yau ba su haƙura sun daina ba, kamar yadda har yau Fulani bata sare ba wurin yi wa 'ya'yan nata addu'a, sannan kuma suna su ma ta koya musu suke yi da kansu. Tun da Fulani ta haifi Asad har yau bata sake haihuwa ba, sosai yaron ya yi girma ba na wasa ba, domin kuwa babu wanda zai gansa ya ce bai kai shekara 7 ba a duniya, muddin ba sanin sa mutum ya yi ba, yayin da kyawunsa kuma a kullum yake ƙara fitowa. Gaba ɗaya halayyarsa ba iri ɗaya bace da ta babban yaya, don kuwa shi akwai shi da son yawo tare da maitar doki, wanda har hakan da mai martaba ya gani ya sa ya siya masa dawakai har guda 3, ƙanana ƙosassu, ana kula da su. Sannan Kuma ake ɗora su a kansu a duk lokacin da za a yi hawa ko kuma ranar Juma'a. Kai wani lokacin ma haka nan kawai ake ɗora su a saman dawakan a yi ta zagaye da shi cikin gari. Shi kuma ya yi ta aikin dariya yana jin daɗi. Kasancewarsa yaro mai yawan fara'a da dariya. Yayin da shi kuma baban yaya bai damu da shiga mutane ba, asali ma ya fi son ya gansa a kusa da mahaifiyarsa Fulani a koda yaushe, sannan kuma ko kaɗan ba sa da maitar dokin da Asad yake da ita. Dan shi a yanzu haka ma duka dokunansa guda biyu ne, saɓanin Asad da yake da guda uku. Sosai suka yi wata irin mahaukaciyar shakuwa tsakaninsa da ƙanin nasa, kamanninsu ɗaya sak, sai dan hasken fata da Asad ya fi babban yaya da shi. Ko kaɗan Fulani ba ta son yawan yawa da Asad yake yi. Asad ta fi son a ce kullum yana gabanta, tana masa addu'o'i kamar yadda suke tare da babban yaya, saboda tsaro ba don tsoro ba. Domin kuwa babu wata halayya ɗaya ta mutan gidan nasu da bata santa ba. Yayin da shi kuma yaron kwata-kwata baya son zama a cikin gida. Asali ma kullum a fada yake yini kusa da mai martaba suna hira. Saboda ko kaya yanzu haka kullum iri ɗaya suke sawa da shi da mai martaba, hatta da alkyabba kuwa, wanda hakan ko ba ƙaramar shakuwa ce ta ƙara shiga tsakaninsa da mai martaba ba, ta yadda har yake jin sa fiye da duka sauran yaransa a zuciyarsa, sannan kuma yake gaza ɓoye soyayyarsa a gaban kowa. Wannan dalilin ne ya sanya Fulani bata fiye samun damar yi masa addu'a ba, kamar yadda take yi wa sauran yara. Sannan kuma shi kansa Asad ba damuwa yayi da addu'ar ba, kamar yadda babban yaya yake yin ta a lokacin da yana ƙarami kamar sa. Asali ma ko yi masa Fulani za ta yi wata ran sai ta riƙe sa tukun take samu ta masa azkar ɗin. Idan kuma ba haka ba, tana cikin yi zai ruga ya barta a wurin ba tare da ta gama ba. Hakan ko ba ƙaramin tsorata ta yake ba, sai dai kuma a koda yaushe cikin kaiwa Allah kukanta take yi. A yanzu haka abokin Asad guda ɗaya ne, wato Al'amin, ɗan gidan Galadima ƙanin mai martaba, da aka haife sa bayan haihuwar Asad da wata 3. Sosai suka yi matuƙar shaƙuwa yaran yadda ka san waɗanda aka haifa a tare, domin kuwa hatta da abinci tare suke ci a koda yaushe. Haka kuma shi ma Al'amin a cikin fada yake yini wurin su mai martaba, kamar yadda Asad yake yini a nan ɗin. Ko hawa aka tashi shiga iri ɗaya ake yi masu su biyan, sannan kuma kusan a jere ake riƙo da wakunansu suna a samansu. Haka mutane za su yi ta ɗaga musu hannu ana kiran sunansu. Barin ma Asad da yake da wani irin farin jinin al'umma tun yana ɗan ƙarami, domin kuwa a duk lokacin da aka fita da shi a kan doki sai jama'a sun tsaya suna kallon sa, yayin da shi kuma za ka ga yana ta ɗaga musu hannu sama yadda ka san babban mutum. A ɓangaren magautansu kuwa har yau ba su dakata da asirce-asircen da suke yi ba akan yaran biyu, domin ganin bayan su ta kowace hanya, wato Asad da babban yaya. Barin ma Asad a yanzu, don kuwa sun fi tsanarsa sama da babban yaya nesa ba kusa ba, saboda yadda suka ga kaga mai martaba na ji da shi fiye da babban yaya. Hakan ya sa mutane suka fara zargin tsaf yaron zai iya hawa kan karagar mulki muddin ya ɗore da son zaman fada har girmansa. Wannan dalilin ne ya sanya su suke jin tsanarsa fiye da yadda suke jin ta babban yaya a zuciyarsu. Sannan kuma suka mayar da hankali gurin ganin sun ga bayansa ta kowace irin hanya ce, domin kuwa hakan ne kawai zai sama musu salama a rayuwarsu. Unguwar Ɗan Tanki. Sosai sai Isha suka ci wuya akan Aishatu, kafin daga baya kuma Allah ya sanya mata dangana ta sanadin addu'o'in da aka dage ana ta yi mata ba dare ba rana. Masallatai da cikin gida aka a kanta, sai dai kuma gaba ɗaya ta canza, halayyarta ta dawo sabuwa, domin tun lokacin da abin ya faru ta koma shiru-shiru. Gaba ɗaya magana ma sai dole take sa ta take yi. A koda yaushe sai dai ta shige ƙuryar ɗaki ta zauna kan gado ta ta faman aikin tunani, wani lokacin ma har da kuka. Hakan da ta dawo ɗin kuwa ba ƙaramin sosa zuciyar Ishaq da mahaifansa yake ba, sosai take matuƙar ba su tausayi da yadda ta koma ɗin yanzu. Tun bayan haihuwar ɗan da ta yi a cikin jirgi ruwa bata sake yin wata haihuwar ba, yayin da Ahmad kuma yake da shekaru 14 daidai a duniya yanzu. Sosai yaron yake da matuƙar hankali da natsuwa, uwa uba kuma ga son addini da ƙoƙari, domin kuwa har ya sauke izo 60 na Alƙur'ani a kansa, ga kuma littattafai da ya yi matuƙar sani na addini. A fannin boko ma yanzu haka yana matakin aji 3 ne na ƙaramar makarantar secondary wato JS3. Sosai halin da mahaifiyar tasa take ciki yake matuƙar damunsa, ta yadda har wani lokacin yake zama ya kuka shi kaɗai. A kullum rana ta Allah idan ya same ta zaune a ɗaki ta yi tagumi, sai ya zauna gabanta ya mata nasihohi, sannan kuma ya zauna ya ta kawo mata labarai don ya ɗauke mata kewa. Haka ita ma kaka take zuwa su haɗu su duka biyu, wani lokacin ma har da sauran 'ya'yanta mata ƙannen Ahmad, su sa ta a gaba suna ba da labarai ana shan dariya. To a nan ne ita ma za ka ji ta tsoma bakinta ana hirar da ita, wani lokacin ma har ta yi dariyar ita ma.
A kullum rana ta Allah idan ta kwanta barci sai ta yi mafarkin yaron nan da take yi. Sai dai kuma yanzu ba a jariri take ganin sa ba, tana ganin sa ne a ɗan matashin yaro. Haka zai ta miƙo mata hannu yana son ta kama sa, amma sai kuma gaba ɗaya ta ji ta kasa ɗaga ƙafafuwanta zuwa wurin da yake. Gaba ɗaya sai ta kasa ta riƙe su, yayin da shi kuma idan ya taho domin ya zo gare ta, sai wasu irin mutane masu wata kalar siffa mara kyan gani su zo su janye ta su yi gaba da shi. Haka za ta yi ta ɗaga masa hannu, shi ma yana ɗaga mata suna kuka. Amma mutanen nan su janye sa su yi gaba da shi. Tukun sai ta farka daga baccin ta cikin tsantsar tsoro da firgici. Bayan shuɗewar shekara 4, ƙasar Hausa, jihar Kakul, cikin masarautar Fulɗe. Tun bayan haihuwar Buba Gimbiya Kabel bata sake haihuwa ba tsawon shekaru 8 kenan. Sai yanzu take ɗauke da tsohon cikin haihuwa yau ko gobe, domin kuwa har ya shiga watan haihuwarsa cikin, yayin da ita kuma Gimbiya Mai Ramu matar Lamido ta biyu ta sake haihuwar 'ya'ya maza har guda biyu a bayan haihuwar Harisu, ta yadda 'ya'yan Lamido suka zamto har su 7, amma sai dai cikin su duka babu 'ya mace, gaba ɗayansu maza ne. Hakan ne yasa dukansu suke fatan Allah ya sa wannan karan Gimbiya Kabel ta haihu musu ɗiya mace. Sosai suka shirya wa haihuwar kuma suke zumuɗinta ta yadda kasan ba a taɓa haihuwa ba gidan. Ƙasar Malam, yankin jihar Karfus, cikin baƙar masarauta. Tun bayan haihuwar Yarima Sairan da Gimbiya Haihuwa, babar matar Sarki Barbaru ta yi har kawo yau tsawon shekaru 15 ba ta sake wata haihuwar ba. Yayin da ita kuma Gimbiya Salwa amarya ta haifi ɗa namiji mai suna Saufan shekaru 9 baya da suka wuce kenan. Tun daga lokacin kuma bata sake haihuwa ba sai yanzu da take ɗauke da tsohon cikin haihuwa ko yau ko gobe. Sosai suke fatan Allah ya sa wannan karan ta haifo musu ƴa mace dukansu, domin kuwa ba ƙaramin son ƴaƴa mata suke ba, hatta da shi Sarki Barbaro. A can ɓangaren bayi kuwa yanzu Bir yana da shekara 8 daidai a duniya, yayin da wayansa da girmansa da kuma taurin kansa duk suka zarce shekarun nasa, domin kuwa tun a yanzu ba kowane aiki ba ne ake sa sa ya yi sa kai tsaye. Sannan kuma muddin aka ce yaron bayi sun yi laifi to zaka same sa yana ɗaya daga cikin 'yan laifin, domin kuwa ko kaɗan ba sa da tsoro. Sannan kuma kowane irin duka za a masa baya taɓa yin kuka. A yanzu ya fahimci ba iya bayi bace ta haife sa, saboda yadda wasu daga cikin 'yan uwansa bayi suke goranta masa cewar shi da masu tsinto sa aka yi, ba shi da iyaye idan suka yi faɗa. Hakan kuwa ba ƙaramin sosa masa rai yake ba. Sannan kuma a duk ranar da aka faɗa masa haka to yaran da ya faɗa ɗin ya shiga uku a wurinsa, domin kuwa ba ƙaramin duka yake masa ba. Sannan kuma haka zai zo ya tasa iyar bayi a gaba yana ce mata ta faɗa masa ina babarsa take, su waye suka haifo sa, sannan kuma a ina ta tsinto sa. Sai dai kuma ko da wasa iyar bayi ba ta taɓa gigin ba su amsa ɗaya ba daga cikin amsoshin tambayoyin nasa. Asali ma idan ya fara yi mata tambayar tashi take tana barin wurin, domin kuwa ko ta ce za ta lallashe sa ba lallasuwa yake ba. Gashi ita kuma tana matuƙar tsoron faɗa masa saboda gudun abin da zai faru da ita daga baya, domin kuwa ba ƙaramin gargaɗi Sarki Barbari ya mata ba da kansa akan cewar kar a taɓa barin yaron ya san tarihinsa ko da wasa, saboda kar ko wata ran ya gigin cewa zai bar su. Muddin kuwa ta bari hakan ya faru to ta sani a bakin rayuwarta. Wannan dalilin shi ke sanya iyar bayi tana tashi ta bar wurin Bir ɗin a duk lokacin da ya zo mata da batun. Sannan kuma maganganun nasa suke matuƙar firgita ta. A fannin harba kwari da bakarsa ma kullum abu gaba yake ƙarawa, domin kuwa ba ƙaramin jin daɗin harkar yake ba. Sannan kuma bai ƙi ba ya yi na a daji yana harbe-harbe ba tare da damuwar komai ba a ransa. Bayan kwana 2, yau Gimbiya Salwa ta tashi da masifaffen ciwon naƙuda mai matuƙar tsanani. Tun cikin daren jiya take abu ɗaya, amma har kawo yanzu misalin ƙarfe 11 na rana shiru kake ji bata haihu ba. Durƙushe take a cikin ɗakinta daga gefen gado tana mai faman cije leɓenta, yayin da gumi kuma ke yanko mata ta ko'ina a jikinta. A gefenta kuwa wasu dattijan mata ne tsaye a kanta, ɗaya na aikin yi mata firfita da furta mata kalmar sannu gare ta, yayin da ɗaya kuma take dafe da bayanta tana mai faman faɗin yi nishi sosai Gimbiya, kin kusa da yardar Ubangiji Gargabilu, yi nishi da ƙarfi kin kusa sannu kin ji, ta faɗa tana mai shafa mata bayanta, yayin da ita kuma take ƙoƙarin yin nishin tana girgiza kanta. Wani irin nishi ta yi mai matuƙar ƙarfi tukun daga bisani kuma sai ga kukan jariri nan ya cika ɗakin da matuƙar sauti ba ƙaƙƙautawa. Godiya muke abin bauta Gargabilu, matan nan biyu suka faɗa cikin tsantsar farin ciki. Ɗaya daga cikinsu na durƙusawa wurin ƴa macen da idanuwanta suka gani mata kwance tana tilla ƴan ƙafafuwanta sama tare da sakin kuka. Ƙasar Hausa, jihar Kakul, cikin masarautar Fulɗe. Yau jama'ar Cikin masarautar Furɗe suka tashi da tsantsar farin ciki ta sanadin haihuwar da Gimbiya Kaɓel ta yi da asuba. Kuma abin farin cikin shine ɗan macen da suke fata a wannan karan ita Allah ya basu. Za ku ga kuwa farin ciki da murna wurin jama'ar gidan tun daga kan Lamido har zuwa kan bayi da hadiman gidan mazansu da matansu. Kakarsu mahaifiyar Lamido kuwa labarin haihuwar na isa kunnenta, ta taso ta tawo daga ɓangaren ta zuwa ɓangaren Gimbiya Kaɓel cikin matuƙar farin ciki. Sosai ta yi matuƙar ruɗewa a lokacin da idanuwanta suka yi mata arba da kyakkyawar 'yar da aka haifo ƙatotuwa da ita fara tas cikin kayan Fulani na jarirai da aka shirya ta. Cikin tsantsan farin ciki ta miƙa hannu tana mai amsar ta a hannun hadimar Gimbiya Kaɓel. Bakinta na furta kalmar tubarakallah masha Allah. Tukun daga bisani ta fara rawa cikin ɗakin ɗauke da 'yar a hannunta. Kana ta ɗora da faɗin. To ma saurare, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.